Jama'a, barkanmu da warhaka a cikin shirin al'adunmu wanda gidan talabijin na Rayuwa TV take kawo muku a kowane mako. A yau ga mu a rugan Fulani wanda za mu kawo muku kaɗan daga cikin al'adunsu. A kowa ya sani a duniya ana amfana da Fulani, musamman ta wato shanu, ana cin naman shi, ana amfani da fatansu da dai sauransu. Musamman ana samun nono a shanu, ana samun a kindirmo da dai sauransu. Amma yau hiran da za mu yi muku musamman ne akan yadda ake tatsan nono har a samu nono a yi amfani da shi. Idan kuna tare da ni, kar kowa ya matsa a kujeransa, ya biyo mu ya ga yadda za mu yi wannan shirin ko kuma yadda za mu kawo muku wannan shirin. Ni mai gabatar da wannan shirin, Umar Musa Madaki. A biyo mu a hankali ku ga yadda wannan shirin.
Kettine Fulɓe Niger fu, miɗen ngewta ɗon. Ahai, Fulɓe kettine, kettine Fulɓe Niger fu, miɗen ngewta ɗon.
Fulɓe littakoɓe nan ɗon mi annda, ya gaba meɗen e Fulɓe jaguruɓe, bitin kogi e Fulɓe jangore, mi gewti ɗon Fulɓe me. Jama'a, kamar yadda na riga na gabatar da wannan shirin ne na al'adunmu wanda gidan talabijin na Rayuwa TV take kawo muku a kowane mako. Ga idan kuka duba hannun haguna za ku gani tare da bako na yau wanda za mu yi hira da shi domin ya gaya mana kaɗan daga cikin al'adansu. Saboda haka idan kuna tare da ni, kar ku matsa a kujeranku, ku biyo mu ku gan yadda za mu yi wannan hira. Da farko dai, malam, muna so mu san sunanka.
Sunana Bello.
Malam Bello, sai ga mu a ruganku yau mun zo mu san kaɗan daga cikin al'adunku wanda kuke wato ƙoƙarin raya ko kuma kuna rayawa. Amma da farko kafin in ce maka komi, ina so ka ɗan yi min bayani ne kaɗan yadda ko kuma me ake samu a sa.
Abin da ake samu a sa, in ya ci abinci muna samun nono da man shanu da wara a jikinta, abin da muke samu.
To a yanzu dai ina so mu yi magana ne musamman akan yadda ake samun nono. Shin ko za ka iya min bayanin dalla-dalla yadda ake yi har a samu wannan nonon?
Eh to, zan iya faɗa wani a daga ciki wanda zan iya gayawa. Abin da ainihin da ake samu a samu nono, muna kwance shanu mu tafi kiwo. Idan mukan dawo, mukan ɗaura maruƙa. To shi ne da zai ka sai mu ɗaure su a darnguli. In gari ya waye, za mu iya mu ɗauko ƙwarya. A lokacin nono ya taru. Amma idan mun saki maruƙan ba mu ɗaure su ba, ba za mu samu wannan nono ba. To shi ne idan mun saki maraƙi ɗaya ya fara shan nono a maman shi, sai mu je mu kama shi, mu sa shi a ƙafan maman shi mu ɗaure, sai mu kama tatsa. In mukan kama tatsa, nonon nan ya taru, shi ne za mu zuba shi a ƙwarya. Maraƙin ya mu rage mai nonon da zai sha. To idan muka rage mai nonon da zai sha, shi ne za mu gyara wannan nono, shi ne za mu samu mu ma muna sha. Domin haka da ɗaiɗai da ɗaiɗai muke tatsawa, kuma muna samun man shanu a nonon nan, muna samun wara a ciki.
To a Malam Bello, idan na fahimci bayaninka, kana nufin cewa idan aka je kiwon wannan shanu aka dawo da su aka ɗaure, akan ɗaure har da kanana.
Ƙwarai da gaske.
Kar su zo wato su sha nonon mamansu, domin idan suka samu suka sha wannan nonon ba za a samu nonon da za ku tatsa da safe da yawa ba.
Ƙwarai da gaske.
Dalilin da ya sa kuke ɗaure su kenan. Sannan da safe sai a zo a kwance su, su je su fara shan wannan nonon domin su tada ainihin ruwan nonon kenan.
Eh, haka ne.
In na fahimci magananka. To a me ke sa idan in ba a ɗaura wannan shanun a cinyan ko kuma a kafan uwa ba, shin ba za ku samu ku tasa wannan nonon ba ne ko yaya?
Ba za su tsaya ba.
Abin da ya sa kenan?
Abin da ya sa muke ɗaure su kenan. Shine idan mukan ɗaure su, mamansu za ta tsaya, sai mu tatsi ruwan nonon nan. Ka ji abin da yake sa muna ɗaure su. Eh.
To sai na gan ku a lokacin da aka gama tasan nono, sai aka kwance shanun suka tafi kiwo, amma na gan wasu ƙananan shanu an bar su. Shin me yasa aka bar wa'annan ba su tafi
Abin da ya sa waɗannan aka bar su ba sa iya zuwa kiwo, ba su gama ƙwari ba, shine akan bar su su yi kiwo a gida, su huta a gida har da yamma in iyayen sun dawo sai su ba su mama su sha. Abin da yake sa a ɗaure su a gida kenan.
Fina-finai za mu nuna, waƙoƙi za mu nuna, hirarraki za mu nuna, al'adunmu za mu nuna, jawabai za mu nuna, shirin yara mu nuna, tallace-tallace za mu nuna. Lale marhaban da zuwan Rayuwa TV. Shirye-shiryen kuna burge jama'a Rayuwa. Ku kasance tare da Rayuwa TV don biyan buƙatunku. Rayuwa TV, gani ya kori ji.
Ahai, Fulɓe kettine, kettine Fulɓe Nijar, miɗen ngewta ɗon. Ahai, Fulɓe kettine, kettine Fulɓe Nijar, miɗen ngewta ɗon.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Fulɓe Fuuta Jalo e Fulɓe Fuuta Tooro, Fulɓe Dallel Bosso e Fulɓe Masinaɓe, Fulɓe fuu e ngootum, Fulfulde du e gooto, Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Fulɓe leydi Gine, Fulɓe leydi Mali, Fulɓe leydi Senegal, e Fulɓe leydi Niger.
Fulɓe.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Demu Fulɓe fuu wa kore alka. Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Fulɓe Fuuta Jalo e Fulɓe Fuuta Tooro, Fulɓe Dallel Bosso e Fulɓe Masinaaɓe, Fulɓe fuu en gootum, Fulo fulu da duya gooto, Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Fulɓe leydi Gine, Fulɓe leydi Mali, Fulɓe leydi Senegal, e Fulɓe leydi Niger, Fulɓe Ghana, e Fulɓe RCA, Fulɓe Cameroun, e Fulɓe Sokotoɓe, Fulɓe fuu en gootum, Fulo fulu da duya gooto, Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Allah accu laawol Fulɓe.
Amin ya Allah.
Jama'a, har ila yau kuna tare da mu ne a shirin al'adunmu wanda gidan talabijin na Rayuwa TV take kawo muku a kowane mako. Idan kuka duba hannun dama na, za ku ganta da babban bakuwa wanda ita ma za ta yi mana bayani yadda ake samun nono. Saboda haka ku biyo mu a hankali ku ga yadda za ta yi bayaninta. Malama, farko dai, ko kuma ce Hajiya, muna so mu san sunanki.
To, Malam Umar, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Zule.
Hajiya Zule, muna so ki mana bayani ne a gwargwado kuma daga farkon shi har ƙarshe yadda ake samun nono.
To, Malam Umar, ni ma ko zan gaya maka yadda ake samun nono.
To, shikenan.
Ka gane yadda ake samun nono? In gari ya waye, yaranmu sukan saki shanakanmu, in sun zo sakin shanu, za mu ɗauki ɓore, mu kai masu, mu riƙansu sun ɗaure da daddare, sai mu kai musu ɓore da safe sai su tatso mana nono. In sun tatso mana nonon nan, sai mu ɗauko nononmu mu dawo da shi gida. In mun dawo da shi gida, mu sa shi a ɗaka, mu sa shi kan dankinmu, mu ijiye. In ya gari ya waye ya yi bacci, in kuma ba muna so ya yi bacci ba, za mu yi wara da shi, sai mu yi wara da shi. In muna so kuma ya yi bacci ya zama nono, sai mu ijiye, sai da safe ya kwanta, sai mu zo sai mu kaɗa shi, sai mu mai da shi nono, mu cire manmu a ciki. In mun cire man nan, ka ga man nan shine za mu samu mu yi abinci da shi, mu wannan da shi, mu wannan da shi. Ka san shi an ce dama nagge daɗi goma take ko? To, shi ya sa shi ne muke samu muna safarta komai da komai a jikin wannan shanu. Wannan ma nonon nan shi ne muke musu komai da komai. Nan muke cire mai, nan muke cire wara, nan muke sha, nan muke ci tuwo duka dai.
Ka gani? Yawwa, shi ya sa na gaya maka kenan abin da al'adun da muke samu a cikin shanakanmu.
Hajiya, ɗazun mun ga ana girgiza gora, ana ta girgiza shi, ba mu san ko menene ake nufi da wannan ba, ko me ake yi haka. Ko za ki iya bayani?
Eh, abin da ya sa ko kaga ana girgiza goran nan, a cikin wannan nono da nake gaya maka nan muna kaɗa ne mu fito da man shi. Mai muke so mu fito da shi, shi yasa kaga muna karkaɗa wannan gora. Mai ne muke so mu fito da shi. Kaga mu fito da man nan, za mu shura mu ajiye a cikin nonon nan. Sai in ka za mu toya, mu ɗauko mu toya, mu ɗauka mu sa a tuwon mu mu ci. In kuma za mu saida ne, mu samu guri mu tara, mu je mu sayar, mu sayo abin da za mu sayo. To ka ji ko? Aikin mu kenan mu da wannan nono.
Sai a cikin bayaninki kika ce idan kuna so ku yi wara, kukan ya kuke yi ku yi wara, sannan kuma ya kuke yi ainihin in ba ku so ku yi wara? Na gan ɗazun kin ce in kuna so ku yi wara akwai yadda kuke yi, in ba ku son wara akwai yadda kuke yi.
Eh, in muna son wara, za mu girka shi na madaran shi, sai mu ɗibo tumfafiya, sai mu sa a ciki, sai ya zama wara. Sai mu ɗauko cakan wara, sai mu sa wannan nono a ciki, duk sai ya zama wara. In ya zama waran nan, mu je mu sayar, shi kenan.
Amma a nan wannan rugan naku kuna yin waran koko a kun dai san yadda ake, amma ba ku
A'a, nasu mu mun san da ake yi, tunda ni ma na iya ina yi, amma yanzu ba na yi tukuna, ba mu soma yi ba. Yawwa, da mun soma yi zan gwada maka, in maka wara in baka ka tafi da shi, ka je ka soya ka ci ka je. To amma ka ga yanzu ba mu soma yin wara ba tukuna, nono bai gabaci shanu sosai sosai ba. Ka san yanzu ruwa ya tsaya, yanzu ne ruwa yake ɗan yi ko? To yanzu ciyawa zai samu gaba nan, za ka ga nonon mu muna cika ƙore da shi kawai. Sai mu zo mu ɗiba mu yi wara, mu ajiye saura ya bacci, mu daka huran mu mu sha.
To a cikin sa ma na sake tuna da wani abu ɗazu kuma na gan 'yan mata suna daka, shin menene suke dakawa a cikin wannan turmi?
Suna daka dauro su yi hura. Za su daka mana dauro ne su mana hura, mu kuma mu sha huran. Shi kenan abin da muke yi kenan, abin da suke kenan. Yawwa, aikin kenan da suke yi.
A ganin wannan ya riga ya zama kamar al'adan ku kenan, kilan tun
Tun iyaye da kakannin kakanni, mu ma haka mu taso mu tarar da iyayenmu suna yi. To kaga mu kuma mu ma dole mu yi ko? To shi mu sani, mu ba mu san ko sana'an komai ban da sana'an nono.
Shin tun da ya riga ya zama al'adan ku, ya zama ya bi jikin ku baki ɗaya, kun ga iyayen ku suna yi, gashi yau kuna cikin yi.
Yawwa.
Gashi kuma kuna da yara.
To ga yaran mu.
Za ku bar su ne su kama wasu al'adan ko a'a wannan dai za su riƙe wannan al'adan?
Mu dai inda son mu, al'adan da mu cin ma kakanninmu na yi, mu ma mu bi muna yi. To muna son yaran mu, mu ma su bi su riƙa yi. Eh, abadi abada. Yawwa, abin da mu gada kenan, mu ba mu gaji komai ba ban da shi. Yawwa.
To a ba me za wani irin shawara ko kuma wani irin kira za ki iya yi wa wanda suke barin al'adansu, ba su riƙe al'adansu kamar yadda na gan kuna yi yau?
Wato wa'ansu suna ɗaukan al'adunsu, suna barin al'adunsu a saboda zamani, ilimi yayi yawa, Hausa yayi yawa. Ka gani yanzu, ka san da da jahiliya ko? To yanzu ko ba jahiliya, duk mai rai ya san abin da yake yi. Ka ga a mu da Fulani, ko rasuwa a mana, wani ma zai iya barin yaron shi a nan gurin ya tashi ya bar shi a nan. Ka gani? To ka san jahiliya kenan ko? To a yanzu kuwa kai ya waye, komai rasuwan da a yi, ba ka jin tsoron ɗan uwanka, ba ka jin tsoron ma ba ɗan uwanka ba, ba ka jin tsoron arne, ba ka jin tsoron musulmi don ka ga mutum ya mutu. In kai musulmi, ka ga musulmi ne, za ka mashi du'a'i, sai Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mashi aikin gafara. Ka gane? To daga nan in kuma ka ga arne ne, za ka ce, ha, arnen nan haka Allah ya so da shi, yau ya wuce. Shi kenan abin da za ka ce. To ka gani? Amma mu ban da shi ba mu san komai ba. Mu yanzu ne kawai kanmu ya waye.
To a jama'a, In kuna tare da mu, kuna ji yadda Hajiya Zulle take bayani dalla-dalla yadda ake samun wato nono. Saboda haka kar ku matsa kujeranku, za mu sake samun wani domin ya mana bayani kaɗan daga cikin abin da ya sani a yadda ake samun nono. Ke kuma malama, ko kuma ce Hajiya, idan muka sake waiwayanki domin ki mana bayani akan al'adanku ko kuma al'adunku, za ki amsa mana kira ki kuma yi mana bayani yadda ya kamata. To, mun gode.
Rayuwa, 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 rayuwa. Rayuwa TV.
Ahai, Fulɓe kettine, kettine Fulɓe Nijar, miɗen ngewta ɗon.
Fulɓe Fuuta Jalo e Fulɓe Fuuta Tooro, Fulɓe Dallol Bosso e Fulɓe Masinaaɓe, Fulɓe fuu e ngootum, Pullo Fulɗo du e gooto, walla julawol Fulɓe. Walla julawol Fulɓe. Fulɓe leydi Guinée, Fulɓe leydi Mali, Fulɓe leydi Sénégal, e Fulɓe leydi Niger, Fulɓe Ghana, e Fulɓe RCA, Fulɓe Cameroun, e Fulɓe Sokoto.
Ha jama'a, har ila yau kuna tare da mu ne a shirin al'adunmu wanda gidan talabijin na Rayuwa TV take kawo muku a kowane mako. Ga ɗaya daga cikin ainihin wanda za mu kara hira da su akan yadda ake samun nono. Saboda haka kowa ya zauna a kujeransa ya ji yadda shi ma zai bayanin shi akan yaya ake samun nono. Saboda haka, malam, da farko za ka mana bayani ko kuma ka gaya mana sunanka, sannan ka mana bayani akan yadda ake samun nono.
Sunana Sani. Nono, ana zuwa kiwo. In an je kiwo su ƙoshi, a dawo a ɗaure su. Da safe in gari ya waye, sai a je a yi tatsa, a saki ɗan maraƙi, a je a ɗaure shi a ƙafar uwar shi, sai mu kama tatsa. In mun yi tatsa mu gama, sai mu sake su mu ƙara komawa kiwo. In rana ta ƙara faɗawa, sai mu dawo gida, ƙara ɗaure su. In gari ya waye, sai mu ƙara tatsa, mu ɗaure ɗan maraƙin a ƙafar uwan, sai mu ƙara tatsa. Sai a dawo da nono, sai a dafa shi. In a dafa, sai a kaɗa, a fitar da mai daban, nonon daban. Sai a je a sai da nono da mai. Wani nonon kuwa da mai sai mu sha. Yawwa.
To, me ke sa ake ɗaura wannan ɗan maraƙin?
In ba an ɗaure shi ba, uwan ba za ta tsaya ba, ba za ta yadda ba a tatse ta ba. Dole sai an ɗaure shi, shi yasa ake ɗaure su. Yawwa.
To, sai ɗazu na gan ainihin mata ko kuma in ce iyayenku mata tare da ku a wurin, me yasa suka je wurin
tatsan wannan nono? Ai, saboda suke zuwa, suna so a tatsan masu mai yawa, su ɗauko abinsu da kansu su dawo da shi gida su yi amfani da shi. Yawwa.
To, sai na gan ɗazu, bayan an gama tatsan nonon ma, sai na gan an sake.
An saki shanun ba, ana ta shirya masu igiyan, an sake su, an kore, za a koma dauji. Yawwa.
To, wa'annan da suka na gan an rage, sun rage ba a tafi da su ba, me yasa aka bar su a gida?
waɗannan Wanda asa a bar su a gida, ba su iso zuwa kiwo ba ne, ƙanana ne. Sai sun yi ƙwari kamar wata 5 haka ko 6, sai a sake su bi iyayensu.
To, amma abun mamaki a wurin, sai na gan su ne ake hana shan nonon da dare, ake kuma hana sha da safe. To, me yasa ake haka? Shin me suke samu suna ci a wurin da aka ɗaure su?
Al'adar mu kenan wanda mu tarar. Ɗan maraƙi ƙarami in ya girma, sai za mu ɗan bashi sati 3 ko 2, sai mu kama tatsa. Kaga mu ma wannan nono yana mana amfani ne. Haka in ba mu da nono muna da matsala. Shi yasa muke ɗaure su, muna shirin nono, mu yi amfani da shi. Yawwa.
To, ka sake bayani yadda nan na fahimci maganar ka, ka ce nono yana da amfani sosai kuma yana muku amfani.
Eh.
Shin za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin amfanin nono?
Kaga in ba mu da nono muna cikin matsala, kamar mun dawo kiwo. Dole za a damu hura a kai mana mu sha, mu ji daɗi. In mu sha hura a kawo mana abinci tuwo sai mu ci, mu bi da sama. Kaga amfanin da yake mana kenan. Sai mu sai da shi, matanmu suna sai da shi su samu kuɗi, su biyan buƙatunsu a abin da suke yi. Yawwa.
To, ya kamata ka ƙara min bayani akan kamar wato matasa irin ku, shin wanda suke ƙoƙari wato ba su riƙewa al'ada yadda ya kamata, wani irin kira za ka yi musu?
Muna kiran su da za su yadda su dawo hanya, su bi hanyar da muke bi, su ma su bi nasu. Kowa ya ji daɗin kowa. In ka ga wani baya kiwo, wannan yana kiwo, ka san ba za a ji daɗi ba. Ka gani? Ko sai ka ga kana da ƙane, sai ka ga ma baya son zuwa kiwo, sai kai babba kake zuwa kiwo. To mun yi, mun yi su dawo hanya sun ƙi. Ka ji damuwan mu. Yawwa.
Bisa ko kuma in ce dai wannan ainihin da na tar da ku a yau kuna yi, iyayenku ne suka bar muku.
Iyayenmu su bar mana. Muna cin gado, muna
fatan idan kuma kuka girma Shikenan za ku bar wannan al'adan ko kuwa a'a za ku koyar da yaran da
Mu ma in mun samu yara za mu koyar masu wannan al'ada dai, ba za mu bari ba insha Allah. Sai dai in ƙasa ta shikenan an juya mu, shikenan sai mu bari, amma in dai muna da rai ba za mu bari ba al'adan mu, al'adan Fulani dai ba za mu bari ba.
To, a yanzu dai yadda kai mana bayani, ka nuna mana cewa lallai kan ainihin kun samu wato, ko kuma in ce kun samu riba nono, ko ba haka ba?
na Mun samu riba na nono.
Shin wani irin, ko kuma in ce wani irin wahala ke cikin kiwon wato shanu har ya kai ga tasan nono ba?
To, mu wannan mu mun wahalan shanu kiwon su mun tarar manyan mu suna yi. Duk wanda ka tarar da yana yi, ai da mu samu da ba mu da su za mu sha wahala.
To menene riban ainihin
Riba, ka sai da shi a maka aure, ka sai da shi ka ma matanka tufafi. Yawwa.
Wanne ne musamman kai ka samu a ciki tun lokacin da har ka kai ga haka?
To, na samu da amun auren nan, na samu 'ya'ya, amma ba su da yawa. Yawwa. A cikin shanun nake sai da su, masu tufafi, in ci da su. Yawwa. Daga nan da nake abin nan ɗin nan, ni na da shanuna, na da guda 20 na kaina.
Shin bayan nono, wani irin abinci ka fi sha'awa a rayuwanka gabaki ɗaya?
To, taliya, Indomie, makaroni, biredi da Fanta, shayi.
Abubuwan da ka fi sha'awa kenan
a rayuwanka. Abubuwan da nake he su abin nan, su ga sunan da suna.
Abun dai ba iyaka idan waye mana.
aka barka zai Ba iyaka dai in na abin zai waye nan dai.
Ko ba haka ba?
Yawwa.
To, muna fatan idan muka kara waiwayanka za ka amsa mana kira. Jama'a, in kuna tare da mu kuna ji yadda wannan bawan Allah yake bayani yadda ake kiwon shanu kuma yadda ake samun nono. Kuma kun ji yadda yake kira, wato yadda yake so gwamnati ta sa masu hannu akan yadda za a dinga bar masu inda za su yi kiwo, kar a dinga samu rigima da kuma manomi da kuma da su. Saboda haka in kuna tare da mu, kowane mako ake kawo muku wannan shirin na al'adunmu wanda gidan talabijin na Rayuwa TV take kawo muku. A kasance tare da mu a kowane mako.
Fulɓe Littakoɓe nan ɗon mi annda, ya gaba meɗen, e Fulɓe Jagorooɓe, Bitin Kogi, e Fulɓe Jangore, mi gewti ɗon Fulɓe men. Mi gewti ɗon Fulɓe men. Fulɓe meɗen tan koriya dondeni, Fulɓe Manga, e Fulɓe Bororoɓe,
Jama'a, da fatan kun ji daɗin shirin da muka kawo muku a yau, ko kuma ji bayani yanda ake wato kiwon shanu har ya kai ga yanda ake tasan nono, a samu nono a yi amfani da shi. Kar ku manta, a kowane mako za mu ringa kawo muku wannan shirin na al'adunmu wanda gidan talabijin na Rayuwa TV take kawo muku a kowane mako. Ni mai gabatar da wannan shirin kuma Umar Musa Madaki. A huta lafiya.